Ai kullum aiki ake yi, kuma abin da nake son ka gane, ba wannan wai aiki wai a zo a kama ka a wannan aikin da gwamna zai tsaya ya a ofis ɗinsa, duk wasu fayila da aka kawo a sike su a je a al'umma aiki, wannan ya fi kowane aiki kuma shi ke motsa gwamnati. Ka gane me nake nufi? To abin da nake gaya ma al'umma cewa a kwantar da hankali, in Allah ya so ya yarda shekara mai zuwa iwar haka sai an zo an nemi mutum an ce kana da bakin da za ka yi ma gwamnatin Abba hamayya, kaji mutum ya ce babu. Idan kuma mutum zai wani abu, sai dai in shi ma ɗan uwan kwaikwaiwa ne, ɗan uwan kwaikwaiwa ga baya kunya ƙarya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Yau ma kamar kullum mun zo mu yaba ma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗan waliyin Allah, kuma damo sarkin haƙuri, kuma mutum ne wanda yake mai lissafi. Ana gode mashi, Kanawa suna godiya da irin yadda yake tafiyar da gwamnatinsa a cikin natsuwa, yana yin komai a lokacin da ya dace. Malam Abba, mun gode maka, ka ci gaba da yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Kuma babban abin da muke ƙara godiya a gurin gwamna shine wa'annan bayan Allah 'yan fansho, mun ji daɗi da ka gwada damuwarka a kansu, ka kwashi ƙafafuwanka ka je ofis ɗin abin nan, ka je wannan board ɗin, kuma da ka je board ɗin nan ka tsaya ka dudduba ka ga wani hali ake ciki kuma wanne tsari ake ciki. To wannan abin ya faranta ma dukkanin wani ɗan fansho rai, kuma an nuna ma al'umma cewa lalle fa an damu da damuwar talaka. Kuma sannan abu na gaba, muna jin daɗi da irin yadda kake kama ludayin aikace-aikacen da kake a jihar Kano. Aikace-aikacen da kake yi abubuwa ne da muka daɗe da yi ma mutane alƙawari a kamfen. Mun yi alƙawarka da dama, kuma alhamdulillahi muna ba mutane haƙuri cewa su ci gaba da haƙuri, su ba lokaci damar shi, ɗaya bayan ɗaya in Allah ya so ya yadda, in Allah ya so ya yadda za a cika mutane dukkanin alƙawurkan da muka yi musu.
To amma injiniya, kana batun cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, amma kuma wasu suna ganin cewar wannan aikace-aikace da kake ikirarin cewar shi gwamnan yana yi, ana ganin fa ya sauka daga kan layi.
To ta ina?
Ma'ana abin da al'umma suke tsammanin za a yi musu ba shi ake musu ba yanzu.
To yanzu Malam Buhari, yanzu in dai mutum yana da kyakkyawan tunani da kyakkyawan hankali, ya za a yi ka haɗa gwamnatin, ya ma sunan shi tsohon gwamnan Kano, mijin Gwaggo, ka haɗa gwamnatin sa da gwamnatin Injiniya Abba Kabir? Ai na sha faɗa maka cewa tazarar ta kai nisan sama da ƙasa, babu alaƙa ta kusa ko ta nesa, babu layi. Abubuwan da ake na alkhairi a wannan gwamnatin, wallahi azum nake gaya maka, idan ana magana gwamnatin Ganduje, to abubuwa ne da ake tazarar ta kai nisan sama da ƙasa, ba su lokacin da za su kamo mu, dan su gaba ɗaya sun da suka zo giyar baya suka sama Kano. Abba tun da ya zo giyar gaba ya sama Kano.
An fara zargin cewar fa hatta kuɗaɗe da kuke cewa kun biya ɗalibai domin tallafa musu a harkar karatu, ba a yi komai ba a kai, su ke biyan kuɗaɗen su yanzu haka.
Malam Buhari, wannan duk zargi ne, kuma mu abin da muke gaya ma dukkanin waɗannan masu hamayyai, dan muna ji suna ta faman cika baki, wai suna tunanin cewa wai 2027. To 2027 ai sai mai tsawon rai, sai mai wanda Allah ya ba shi tsawon rai shine zai ga 2027. Amma muna gaya muku cewa ba ma 2027 ba, 2057 ma muna nan muna jiran ku. Idan kun shirya mun shirya, in ma ba ku shirya mu za mu shirya muku. Abin da muke gaya muku cewa mu walki ne daidai ƙugun wani ɗan siyasa da yake jihar Kano. Kun daddama, mun ga yadda kuke damawa, kuma za mu gwada muku yadda ake damawa. Mun tabbata ma da goyon bayan talakawa na ƙasa, kuma talakawa na ƙasa dama su ne ake magana, su ne gwamnati, suna goyon bayan gwamnatin mu. Duk inda gwamnan mu zai wuce za ga ɗaga mai hannu ake yi, saboda abubuwan alkhairin da yake yi, saboda kullun damuwar shi abin da ya damu talaka, ya share ma talaka hawaye.
Ana cewa fa wasu sun fara sauka daga tafiyar taku, kuma da a ce za ku tafi a haka, ba shakka za ku sha mamaki a shekarar 2027 a wancan tsagi na jam'iyyar hamayya.
Abin da muke faɗa akan wannan gaba cewa duk wanda ka ga yana tunanin zai sauka, ya yi gajen haƙuri ne. Kuma mu kullum abin da muke gwada mutane, wai dan ka zo ka taimaki an kafa gwamnati, wai ba a ɗauko wani abu an baka ba, wai ba a baka wata kwangila ba, wai ba a zo an ce ga wani appointment ba, Wannan fa ba shi ke yake nuna cewa wai ka je ka rusa aikinka ba. In dai ka yadda abin da kai kayi shi da ikilasi kuma kayi shi saboda a ceto al'umma, to ka ƙara tsarkake ne ka ƙara gode ma Allah, kai kayi nasara kuma rabanka rabanka ne. Duk duniya babu wanda ya isa ya ci rabon wani. Idan ka ga baka samu ba, wallahi dama ba rabanka ba ne. Idan ka samu, rabanka ne. Mu yanzu da muka zo muna ta goyon bayan gwamnatin, samu muka yi, kuma har gobe gwamnan ma bai fi mu son gwamnatin ba, saboda aka zo aka ce gwamnatin nan ta yi abin arziki, kwana muke muna farin ciki. Idan aka zo an ce ga wani abu da aka yi na akasi, mun fi kowa ɓacin rai, saboda mun san zafin gwamnatin. Sai mu yi ni fa da gwamna, mu yi ni cir da gwamna, nake gaya maka, gwamna fa Abba, he mu yi ni cir da shi ba mu ci abinci ba, sai an dawo ofis za a zo a ɗan kawo abinci, a zo a ci, a zo a ci. Ka gane ai, wanda suka za su iya tsayawa zauna su ci, su zauna su ci. Ka gane ai. To irin wannan tsarin da aka nemo wannan gwamnatin, yaushe kuma za ka zo ka ce wai dan yanzu an zo an kafa gwamnati wai kaza da a'a? Ka yi haƙuri, kowa muna ba shi haƙuri, kowa muna ba shi haƙuri, in Allah ya so yadda babu wanda za a tozartar.
An ce fa tana ƙasa tana dabo, hatta maganar ruwan sha da ake ta kwarmato a kai tun a baya har yanzu ba a gani a ƙasa ba, babu ruwan nan ba, kuma kuna cewa kuna aiki domin talakawa.
To ni ba malam Bara, abin da ke bani mamaki, wai yanzu akwai wani wanda yake jihar Kano, bai shi ma a ce ruwan Kano, a ce yanzu a ce unguwa ɗaya ce aka samu ruwa, da akwai ruwan a unguwa ɗaya? Ka gane abin da ke nufi ai? Ai an yi nasara tunda already yanzu an riga an gane cewa gwamnati ma tana da interest cewa ba za ta gyara ruwan Kano. Da ana magana ruwan Kano? Ai da an kaje ana magana wani abu a jihar Kano, to magana ake ta hada-hada filaye. Ka gane ai? Magana hada-hada filaye ake yi. Gwamna gaba ɗaya hankalin shi ya tafi wajen me ina za a yanka, ina za a wuta. To amma yanzu wannan gwamna har hankalin shi ya dawo yana tunanin cewa ina mutane suke da matsala, ana matsalar ruwa, to bari a gyara. Maganar ruwa, sanda aka ce aka ba Ganduje gwamnati 2015, akwai ina ne babu ruwa bai zuwa? Wani pipe din nake gaya maka ga su nan a hanyar Bichi, idan ka je duk tsayin naka sai ka wuce cikin pipe din, amma ya suka da pipe din.
Amma ana ganin lokacin da ake tsaka da shari'a an ga kuna ta yin aiki faka-faka ko ina, sai ake tsammanin cewar kamar tafiyar za ta ɗore a haka, yanzu kuma sai aka ga kuna jan ƙafa. Shi yasa ake tsammanin kamar abin naku akwai lam'a a cikinsa.
Wallahi ba jan ƙafa ake ba. Ai malam Buhari, yanzu ne ma ake aiki. Saboda me? Ba na zo na gaya maka na ce gwamna ya zama dirshan ba? Yanzu gwamna da ya zama dirshan, me kake gani ya faru a jihar Kano? Ai kullum aiki ake yi. Kuma abin da nake son ka gane, ba wannan wai aiki wai a zo a kama ka a wannan aikin da gwamna zai tsaya ya a ofis ɗinsa, duk wasu fayila da aka kawo a sike su a je a al'umma aiki, wannan ya fi kowane aiki kuma shi ke motsa gwamnati. Ka gane me nake nufi? To abin da nake gaya ma al'umma cewa a kwantar da hankali, in Allah ya so ya yarda shekara mai zuwa iwar haka sai an zo an nemi mutum an ce kana da bakin da zaka yi ma gwamnatin Abba hamayya, kaji mutum ya ce babu. Idan kuma mutum zai wani abu, sai dai in shi ma dan uwan kwaikwaiwa ne, dan uwan kwaikwaiwa ga baya kunya ƙarya. Shi wannan shi an ce abun kunya wai gaba aka bashi ba baya ba. Abin da muke magaya mutanen nan, mun sallame su sun tafi, kuma ba su da bakin da za su zo su gaya ma al'ummar jihar Kano cewa wai akwai wani abu da aka zo ana yi a wannan gwamnatin wanda har suke tunanin cewa na gwamnatin su ya fi namu. Mun yi masu nisa, kuma abin da muke yi mu muna yi don al'umma ba don gina kaiwa. Duk abubuwan da aka ɗauko na alkhairi za a yi nasara in Allah ya so ya nan da wata 3, ka ba da wata 3, maganar ruwa a jihar Kano sai ka nema wai inda zaka zo gurare nawa ake wanka yanzu da shawa a nan area taku ta Sharaɗa. Ka je ka bincika, ka je kai zagayen kuturin ka nawa, ina ne gidaje nawa ne in suna son su yi wanka dai su murɗa wannan abun, ya sunanta ta zamanin nan, shawa ko kawai sakan makan su ruwa su ta wanka. Ai wannan shine riba gwamnati.
Akwai wani sanata a wacce jam'iyya ta hamayya ake ganin cewar abubuwan da yake yi kuma ana tunanin cewar watakil zai iya zawarcin wannan kujera taku. In aka tafi a haka ba shakka za ku sha mamaki a kansa, labari zai iya sauyawa.
Barawai? To ai Barau ɗan cikin mu ne, ya san mu mun san shi. Ka gane ai. Duk abin da Barau ya zama, ya zama sanadiyar injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan sanatan da yake yi, lokacin da aka ba Tigwarza kujerai, Tigwarza ya miƙar da ƙafafuwan shi na son a ce kawai Kwankwaso ya zo ya ci ba yan firamare ba, ya zo a ce ai shi ne kawai an ba shi direct ticket. Ai a cikin Barau yake, dan namu ne, amma da ya zo ya gwada siyasa ya je ya karɓi kujerai. Kuma Barau duk inda zai je, ka taɓa ganin ya gama Madugu bai durƙusa ba? A yadda muke durƙusa a gaban Madugu, shi ma Barau in ya zo durƙusa yake. Amma abin da ke gaya maka yanzu, tsarin Kwankwasiya an ɗauko layi ne an dasa. Abin da ake magana yanzu, Kwankwasiya layi ne. Abba ya takwas, Kwamarai ya takwas, sannan kuma sai a duba a gani a cikin wa'annan kwamishinonin da wa'anda suke jagorori, wane ne yake da nagarta wanda za a ɗauko shi. Ƙila ba mamaki ma ka ji ɗan shekara 25 ya zama gwamnan Kano.
Sauran jam'iyyun fa ba bacci suke ba, watakila za su bibiya su ga ina suka yi kuskure su canza domin su ƙara dawowa da ƙarfinsu.
Alhaji Buhari, idan ana magana Kwankwasiya, ba ma magana a Kano ba, a duk Najeriya an ana magana Kwankwasiya, kishin al'umma da san al'umma da san a taimaki al'umma, to babu wani ɗan siyasa da zai iya ɗaga hannunsa ko mun girmansa, saboda mu jagoran mu ba irin nasu ba ne ba. Jagoran mu jagora ne mai kishin talaka. Duk abin da kaga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi, yana yin shi saboda ɗan talaka. Yau inda a ce 'yan siyasa ma irin koyi suke da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da yanzu wani magana ake ba wannan ba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga ya yi ma kowane ɗan siyasa a Najeriya zarra, kuma tsarin Kwankwasiya ya yi ma kowane tsari zarra. Mu mun bi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a kamfen da aka yi na 2023, ba inda ba shiga ba. Mun shiga cikin arnawa, amma mun ga irin yadda ake gwada mana soyayya. Da muka shiga cikin Yalwan Shandam a nan Jos Plateau, idan ka ga yadda mutane suke gwada soyayya, sai abin ya baka mamaki, ka ɗauka wai a Kurna kake. To wannan shine tsari. Mutane sun gamsu, ba ma 'yan Kano ba, sun gamsu cewa lalle a Kano akwai wani jajirtaccen jagora kuma da yake kishin talaka. Muna gaya wa mutane cewa duk wanda yake so bai son ya anshi ritaya, Gwarau muna kiran shi, in ba ya son ya anshi ritaya, mun yadda da nagartarsa, ya zo tsarin Kwankwasiya a ƙara maimaita mai kujerarsa. In ya shigo wannan tsarin bai halaka ba. Amma wallahi nake gaya maka, in ya kuskure tsaya a wancan layin, to sunan shi halakakke.
Me saƙon injiniya na ƙarshe?
Ni abin da nake kira da shi na ƙarshe shine muna gode ma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ɗan uwan shi Kamar Aminu Abdulsalam yadda suke tafiyar da gwamnati. A ci gaba da yin abubuwan alkhairi, kuma layin da ake ja, layin yana ja, kuma layin ana jan shi cikin natsuwa. Abin da muke magana cewa a ci gaba da jan ragamar Kano cikin natsuwa. Kuma muna gaya mai girma gwamna, lallai lallai mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, idanuwa suna kanka. Mu da muke zuwa muna kare muhibbarka, mu da muke ƙaunarka, kai ka san cewa mu masu ƙaunarka ne, babu dare babu rana. In ana magana ƙauna, da an zo kan mu kawai a sha fata a tashi. To muna son duk abin da za a yi, a yi abubuwan da za su rinƙa kankaro mana mutunci, wanda in muka zo muna magana babu wanda ya isa ya ɗaga hannu saboda tsabar nagartarka. Haka muke buƙata. Wassalamu alaikum.